Wani sabon rahoto da ƙungiyar Heritage for Peace da ta dukufa wajen kare kayan al'adu a lokutan yaƙi ya nuna irin girman barna da sace-sace da aka yi a gidajen adana kayan tarihi da wuraren raya al'adu a yaƙin basasar Sudan. A halin da ake ciki kuma, hukumomi da ƙungiyoyi a wajen Sudan suna hanzarin tsara shirye-shiryen kwashe kayayyakin tarihi zuwa wuraren adanawa. Ga fassarar rahoton Henry Wilkins daga N'Djamena, Chadi.
Ƙasar Sudan tana da kyawawan al'adu da gargajiya tun shekaru 3,000 har zuwa wayewar daular Kushi, wacce ta gina waɗannan dala a kusa da garin Meroe, har ma ta yi mulki a makwabciya ƙasar Misira a shekara ta 700 kafin haifuwar Annabi Isa. Yaƙin basasan Sudan da ya ɓarke a cikin watan Afrilu yanzu yana barazana ga waɗannan al'adun. Masana sun tabbatar da wannan faifan bidiyo a kafafen sada zumunta ya nuna yadda sojojin RSF suka shiga wani ɗakin bincike na kayan tarihi da ke birnin Khartoum da ke ɗauke da tsofaffin mutum-mutumi. Bidiyon ya jefa daraktocin wuraren adana kayan tarihi a Sudan da ma sauran masana a faɗin duniya cikin fargaba.
We are so worried that the damage of the
Mun damu matuƙa cewa ɓarnar da yaki da tashe-tashen hankulan ke yi yana kaiwa a kusa da waɗannan wurare. An kai harin bama-bamai a kan jami'o'i da gidajen tarihi a garuruwa daban-daban na ƙasar Sudan, musamman a Khartoum da Aljanai da Nyala.
Particularly in Khartoum and Geneina, Nyala.
Wasu kayan tarihi daga Sudan ana ajiye da su ne a cikin aminci a ƙasashen waje da dama, kamar wannan a gidan tarihi na Birtaniya. Sai dai wani rahoto da Heritage for Peace, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke fafutukar adana kayan tarihi a lokutan yaki, ta buga a ranar 28 ga watan Yuni cewa kayan tarihi da aka bari a Sudan suna cikin haɗari. Wani masanin kimiyyar kayan tarihi da ya yi aiki a kan rahoton ya ce ya tabbatar da cewa wata kasuwa mai tarihi ita ce wuri na baya-bayan nan da aka lalata ko kuma aka ɓannatar.
What we just heard yesterday
Abin da muka ji jiya shine lalata tsohon ɓangaren kasuwar Omdurman. Wuta ce ta lalata wannan wurin gaba ɗaya. Tuni dai aka samu barna a gidajen tarihi a yankin Darfur. Gidan tarihi na Sultan Ali Dinar shi ma ya lalace. A tsakiyar birnin Khartoum, gidajen tarihi da sauran wuraren tarihi da na al'adu suna wani wuri ne da bai fi tazarar mita 100 daga helkwatan sojojin ƙasar da ma'aikatar leƙen asiri ba, wurin da ake gwabza faɗa a lokacin yaƙin. Masana sun ce sun yi amfani da hotunan tauraron ɗan adam wajen gano ɓarnan da aka yi wa waɗannan wurare. Masu sha'awar lamarin a wajen Sudan sun yi iya bakin ƙoƙarinsu don kiyaye al'adun ƙasar. Sala Ahmed, tsohon daraktan hukumar kula da kayayyakin tarihi da gidajen tarihi ta ƙasar Sudan, ya ce yana horar da masu aikin sa kai domin kwashe kayayyakin tarihin zuwa wani wuri mai aminci.
In case they feel there is a
Suna shirya waɗanda za su yi aiki da kansu, da yanda za su iya sarrafa abubuwan da kuma inda za su ɓoye su. Yanzu muna cikin wannan hali na ɗaukar matakin gaggawa.
To be hidden. So we are now in this emergency situation.
A hali da ake ciki kuma, ƙungiyar Heritage for Peace ta ce tana shirya taron tattara kuɗi a gidajen tarihi na ƙasashen yammacin duniya don taimakawa wajen biyan wasu mutane da ke ƙasar. Sa'annan ta kuma yi ƙoƙarin shiga tsakanin ɓangarori biyu da ke rikici da juna a Sudan a tattaunawar zaman lafiya a ƙasar Saudi Arabia.
That's what we try to
Wannan shine abin da muka yi ƙoƙarin shigar da shi a kan teburin tattaunawa a Jidda 'yan makonni da suka gabata, cewa lalata kayan gargajiya laifi ne a dokar ƙasa da ƙasa. Ahmed ya ce garin Meroe ya samu masu ziyara fiye da kowane lokaci, yayin da 'yan ƙasar Sudan da ba kasafai suke fita birnin Khartoum ba zuwa arewa domin gujewa faɗan. Hatta wannan yana haifar da barna a wurin, inji shi, saboda masu aikin sa kan ba su iya kula da ƙarin cunkoson ababen hawa.